Sai dan ya ce ma'aikin mu mi koyi da shi, sannan kuma zai yi aiki da umarnin da.
To ni abin da nake cewa, nake abin da yake ban mamaki dangane da wayannan mutanen, a ce ko da ku addini bai dame ku ba, lahira ba kuma ɗauka da gaske ne za a mutu a je wajen Allah ba, ba kuma ɗauka akwai Allah ɗin ba, ko musulunci bai dame ku ba, aƙalla ai ku mutane ne, kuma kun yarda ku 'yan Najeriya ne, kuma ko da ma a ce ba ku da kishi, a ce ku a wajen Najeriya ku 'yan arewa ne, a ce a arewa ne ake fitina, kuma ko da ko sunan ku Hausawa ne ko ƙabilun arewa, yanzu ba ku kishin a ce ku ne kullum fitina daga gare ku take fitowa, kuma kullum ku ne za a karkashe. Ba ka ganin kai kuma da ake cewa kai ko shugaba ne kai, ko kai minista ne, ko kai menene, ka sa babbar riga, sunan ka ko dan arewa ne kai, in ka je wani wuri ba a ganin ka da daraja, ana ganin kai wanda kanka bai waye bane. Addinin kuma yana cewa ba a yi ilimi, domin a cikin abin suke cewa ma education is sin, haka suke. Yanzu wannan magana ba cin zarafi ne ba? Lantana kuma sunanka musulmi ne, ko da ka ɗauki musuluncin kabila ne, sunanka musulmi ne inda ka je kuma za a walakanta ka. Ballan ka fi sauran duniya, sunanka walakantacce, kaskantacce, wanda ya fito daga Najeriya, inda musulmin ƙasan ba su san komai sai shekar da jinai ne. Yanzu wannan ya yi maku ku wace? Wannan shi ne abin ke ɗaure maka, a ce kai yanzu kai ka yadda ai wannan, ko da ma za a yi wani abu ne irin wannan, wani policy, sai ka tunanin kai ba bai kamata a yi da addinin musulunci ba, bai kuma kamata a ɗauka a kai garin ku ba. Izgili ma da goal ɗin musulunci, sun izgili da shari'a, sun ce wannan mutumin yana son ya kafa gwamnatin musulunci ne, shari'a musulunci, amma hanyar da ya ɗauka shine ya ɗauki bindiga ya je na bindige 'yan sanda. Haka ake musulunci kenan ma. Sai mu ce in dai mu ne kuke domin mu fa, ba za ku ba mu tsoro ba. Mun san ba ku san Allah ba, kuma ba ku ma yadda akwai shi ba, amma za ku gamu da shi. Aƙiban mummunan aikin su a tun a nan duniya, jini nan da suka shekar ba su tafi a banza, tafi a banza ba. Allah ta'ala ya kama su da alhakin jini nan da suka shekar tun a duniya, ba sai an je lahira ba, kuma ya gaggawan wannan insha Allah.